Yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. A daidai lokacin da al'ummar Najeriya ke ci gaba da yin cece kuce game da hukuncin da wata kotu a jihar Kano ta yankewa Abdul Jabbar ɗan gidan Sheikh Nasiru Kabara na hukuncin kisa ta hanyar rataya. Mafi yawan al'ummar musulmai na goyon baya, na fatan alkhairi, har ma da yayan Abdul Jabbar ɗan gidan Sheikh Nasiru Kabara, Malam Karibullahi Nasiru Kabara, wanda ya kira ga gwamnatin jihar Kano da ta fito ta gaggauta zartar da wannan hukunci da ta yanke akan ɗan uwansa Abdul Jabbar ɗan gidan Sheikh Nasiru Kabara.
Tarjihu ummatu al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah zai kawo mu da dukkaninsu suna kwaɗayin, suna sanya cece su, kuma zai cece su, zai tsaya a makaman da zai ceci kowa. Duk wanda ya imani da Allah, manzo Allah zai tsaya a makaman da zai cece shi. To amma wanda yake da wannan makamin kuma ce wata yasu ummu, mahaifiyarsu wata ɗebe hasu daga wannan raja'in alkhairin nasa, hasha, Allah kiyashe shi. Wa huwa bi birriha yusina. Shi manzon Allah sallama shine wanda ke mana wasiya da bin iyaye. Ta yaya zai zama duk halittar Ubangiji su ci arzikinsa, su samu rahamarsa, amma wadda ta haife shi ya zama ta ba samu wannan rahamar ba, wanda ya haife sa bai samu wannan rahamar ba? Allah ya kiyashe shi ya zama inuwa giginya. Manzon Allah ba inuwa giginya ba ce, hadari ne malafar duniya, inuwa duniya ce baki ɗaya. Wanda zai fara cin rahamarsa mahaifiyarsa da mahaifinsa, sannan kuma kowa ya samu. Wala sawfa yudihi ilahu. Alqur'ani Allah ya gaya mana cewa da sauran Allah zai ba ceto, Allah zai baka ceto, kai tai, kai tai, kai tai, kai tai, kai tai. Wala sawfa yudika rabbuka fatarda. Ya ce da sanin zai baka ceto, kai tai, kai tai, kai tai, har sai ka ce Ubangiji ya ishe. To hal tara, yalla kuna ganin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yarda zai ce da Allah Ubangiji shi tana ya ishe ni, wa Aminatu tazuqul huna? Dan Amina tana cikin wannan halin, ita manzon Allah ya ce Ubangiji ceto ya ishe ni haka? Ko sai na Abdullahi yana cikin wani hali, manzon Allah ya ce Ubangiji ce tana ya ishe ni haka? Manzon Allah ya yi haka? Hasha. Yace in kana afdal buqatin tilka allati adhabiha khairul anami dafina. An yi ijma'i, malamai sun gamu akan cewa gurin da ya fi kowane guri daraja da kima a gurin Allah shine inda aka binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan gurin irin su Tajul, wato Shehu Tajuddini As-Subki, shi yana cin wanda suke ƙarfafan ra'ayin cewa ai ba ma wai a ce ya fi kowane guri. Malamai sun gamu akan cewa gurin da ya fi kowane guri daraja da kima a gurin Allah shine inda aka binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan gurin irin su Tajul, wato Shehu Tajuddini As-Subki, shi yana cin wanda suke ƙarfafan ra'ayin cewa ai ba ma wai a ce ya fi kowane guri girma a duniya ba. Ice a cikin ɗakin na Aisha inda maza Allah yake, wannan inda aka tona aka sa jikinsa a ciki, ce wannan gurin a gurinsa da gurin malamai irinsa irinsa yana gaba da wato al'arshin Allah a wajen girma a gurin Ubangiji iya gun.
Ba shakka anan ne imanin masu imani yake bayyana, munaficcin munafikai ke ƙara fitowa fili. Idan ɗan uwa na jini zai kira da a fille kan ɗan uwansa saboda ya yi ɓatanci a haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba shakka waninsa idan ya fito ya suka, babu fasarar da za a yi masa sama da cewa munafici ne ke kiransa zuwa ga yin wannan suka ɗin. Wasu a gefe ɗaya na soke-soke, na faɗin maganganu kala-kala game da wannan hukunci da aka zartar akan wanda ya faɗi miyagun kalamai akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na muku rantsuwa da girman Allah, in aka taba Abdul Jabbaru sai mun babbaka Kano. Kai Ganduje, ka ci duru uwa ka Ganduje. Kai, kun ci duru uwa ku duk malamai da suka sa a hannu A cikin batun Abdul Jabbar ga, wallahi ku ci durun uwaku. Wallahi sai mu babbaka Najeriya gaba ɗaya aka taɓa wannan malamin. Matsiyata! Ina Annabi ya ce in wani zage shi a kashe shi? Dan durun uwa, don ma muku shiru. Kai, ɗan Ashabul Kahfi, ba ruwanmu da wani batun wani zaman lafiya, zaman lafiya ta ci durun uwata. In dai ba zai da wannan mutumin a kai, ba ma mu so adalci, ba ma so adalcin. Idan za aka ce za a taɓa wannan malamin, na muku rantsuwa da girman Allah, sai mun babbaka Kano gaba ɗaya. Allah, a kashe Abdul Jabbar a bar wani matsiyaci? Wani malami za a bari a Kano in aka kashe Abdul Jabbar? Idan Abdul Jabbar ya mutu.
Kamar ka ce kalamai da aka faɗi game da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su dame su ba, ba su tada musu hankali ba. Damuwarsu ɗaya shine hukuncin da aka yanke wa Abdul Jabbar. A daidai lokacin da ake wannan kace na ce a ƙasar mu Najeriya game da hukuncin da aka yanke wa Abdul Jabbar, a can ƙasar Iran gwamnatin ƙasar ta tafke wata 'yar fina-finai mai suna Taraneh Alidoosti saboda ta soki hukuncin da gwamnatin ƙasar ta zartar na kisa akan wani mutum wanda ke da hannu a cikin zanga-zangar da 'yan ƙasar suka yi game da kisan Mahsa Amini. Jaridar CNN ta wallafa cewa Iranian actress Taraneh Alidoosti arrested after criticizing execution of protester. An kama 'yar fina-finan ƙasar Iran Taraneh Alidoosti bisa suka da ta yi ga hukuncin kisa da aka zartar akan ɗan zanga-zanga. Ɗaya daga cikin sanannun 'yan fina-finai an kama ta 'yan kwanaki bayan sukar hukuncin da gwamnatin ƙasar ta yanke akan wanda ke da hannu akan zanga-zangar da aka yi a faɗin ƙasar ta ƙasar Iran. Taraneh Alidoosti, wacce ta fito a Oscar winning film wanda aka shirya shekara ta 2016 mai suna The Salesman, ta yi Allah wadai da hukuncin kisa ta hanyar rataya wanda aka zartar. An ruwaito cewa Shekari an same shi da laifin yin yaƙi da Allah saboda ya daɓa wani jami'in soji na Basij wuƙa a wata zanga-zanga a Tehran a ranar 23 ga watan Satumba. Kamfanin dillancin labarai na Fars News Agency, wanda ke da alaƙa da dakarun juyin juya hali na musulunci na ƙasar, ya ce an kama Alidoosti ne saboda ba ta da wata hujja akan abin da take ikirari. Haka CNN ta wallafa wannan labari. Wannan Alidoosti, kamar da muka ambata, 'yar fina-finai ce kuma 'yar gwagwarmaya ce. Ta fito ta yi suka game da hukuncin da gwamnatin ƙasar Iran ta yanke akan wancan mutum da muka ambata, Muhsin.
Kamar da kuke gani cikin wannan bidiyo, na lokacin da aka kamo ita wannan 'yar fim ne tare da wasu gungu na mutane waɗanda suke goya mata baya a cikin
Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya muka kawo muku shiri na musamman cewa gwamnatin ƙasar Iran ta zartar da hukunci na kisa na farko akan 'yan zanga-zanga, kuma ta ce bayan shi akwai wasu mutane 15 duka za ta bibiye su ɗaya bayan ɗaya sai ta yanke musu hukuncin kisa kamar da ta yanke wa wannan. To yan uwa, waɗannan abubuwa da suka faru a ƙasar Iran da abubuwan da suke faruwa a Najeriya, idan muka alakanta su za mu ga bambanci tsakanin ƙasarmu da wasu ƙasashe. A ƙasarmu Najeriya masu laifi suna rena doka sosai da sosai. Abu na farko, batun zanga-zanga. Idan ya kasance a ƙasar Iran ba za su lamunci wani musu zanga-zanga ba, za a yi zanga-zanga a yi faɗa da gaskiya ko a yi faɗa da abin da ita ƙasar take so ta zartar, gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, za ta bibiyi masu zanga-zanga ta kama har da waɗanda za ta kashe, kuma duniya ta shiru akan abin da ta aikata. Dan me mu a ƙasar mu Najeriya 'yan Shi'a za su riƙa zanga-zanga, zanga-zangar da za ta kai ga su riƙa kashe jami'an tsaro? Shi nan ɗan sanda ɗaya aka ce an cika wa wuƙa. To amma mu a Najeriya 'yan sanda nawa aka kashe ta dalilin zanga-zanga? A Kaduna, a Abuja, 'yan Shi'a zanga-zanga da suke, jami'an tsaro nawa suka raunata? Mutum nawa suka salwantar da rayuwarsu? To amma wani mataki aka ɗauka a kansu? Bai kamata a sa ido a ƙyale mutane su riƙa yin abin da suka ga dama a cikin ƙasa ba, bayan ƙasa ce da take da gwamnati, take da hukuma. Addini bai ba wa mutum dama yawa gwamnati tawaye ba, sannan dokar ƙasa bata ba wa mutum dama ya riƙa yin irin waɗannan abubuwan na zanga-zanga da ainihin wato ko cin sabular hukuma ba. Abin da Zakzaky ya shirya na zanga-zanga a ƙasar mu Najeriya ba zai taɓa yiwa Iran ta lamunci wannan ba. Abin da ba za a taɓa yi wa ƙasar Iran ba ne. Duk irin hukuncin da ta zartar, ko da an mata irinsa, to ba za a wanye lafiya ba, za a wanye lafiya irin yadda mu a Najeriya mutum zai iya wanye lafiya har a riƙa ɗaukar lafiyarsa da sauran nauyin lafiya ko wani abu, har ma wani ya fito riƙa ikirarin diyya bayan ya ci sabular hukuma, ya yi abin da ya kai ga hukuma ta fusata ta yi masa abin da ta yi masa. Muna magana ne game da dokar ƙasa, ba magana wato hukuncin abin da suka aikata a addinance ba. In banda Allah ya mana wannan tallafin, to da yanzu masu munafici a zuci sun fito sun fara soke-soke, waɗanda kuma za su riƙa dawar watakila ma suke dawo su ma ko Ahlus sunna ne ko kuma ƴan ɗariƙa ne. To amma alhamdulillah zuwa yanzu ba a ji wasu sun fito suna suka ba daga ƴan Shi'a, sai wasu mutane da muke ganin cewa ba sa rabuwa da munafici, ba sa rabuwa da munafici, ba za su iya fitowa a fili su ce suna suka ba, sai dai su dinga shagube, su dinga buge-buge. Kaga kenan idan a ƙasar Iran ne wani ya aikata irin wannan, ƙasar Iran ba za ta taɓa sa masa ido ba, za ta kamo shi, za ta yi masa hukunci. To da wannan muke ba wa gwamnatin Najeriya shawara da yana da matuƙar muhimmanci Ta yi tsarin da idan aka ce an yi wani hukunci a kotu, to ɗan ƙasa ba shi da damar da zai fito ya riƙa faɗin abin da ya ga dama. Ba laifi mutum ya faɗi ra'ayinsa, amma ya faɗi kalamai na ɓatanci ko suka ga hukuncin kotu kuma ya ci gaba da rayuwa, to ba kamar ba gwamnati kenan. Me amfanin kotu matuƙar kotu za ta yi hukunci, farar hula yana da damar da zai iya fitowa ya soki kotun kai tsaye ya ce ba ta yi adalci ba? Me yasa mu a ƙasar mu ake lamunta irin wannan, wasu ƙasashe na duniya ba sa lamunta?